Cikin wannan shiri na musamman za mu bibiyi tarihin rayuwa da hidimar gwamnati ta Alhaji Uwaisu Sa'ad, wanda aka fi sani da ɗan Galadiman Badariya, ɗaya daga cikin fitattun ma'aikatan gwamnati da suka sadaukar da rayuwarsu wajen gina ci gaban jihar Kebbi da al'ummar masarautar Gwandu baki ɗaya. Alhaji Uwaisu Sa'ad ɗan asalin garin birnin Kebbi ne a masarautar Gwandu. An haife shi a ranar Litinin 29 ga watan Janairun shekarar 1969 cikin zuriyar Uban Doma daga gidan sarauta na Sarkin Gwandu Haliru Abdu Hassan, wanda shi ma yake cikin zuriyar Sheikh Abdullahi Fodiyo, ɗan uwan Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Ya taso a cikin birnin Kebbi, inda ya karatunsa tun daga matakin firamare a shekarar 1975 zuwa shekarar 1980, kafin ya wuce zuwa Abdullahi Fodiyo Teachers College a shekarar 1980 zuwa shekarar 1983. Sannan ya wuce a makarantar gwamnati a shekarar 1983 zuwa shekarar 1986. Bayan haka ya ci gaba da karatu a Sokoto State Polytechnic, inda ya samu diploma a fannin koyon kimiyya da fasaha da ƙididdigar alƙaluma a shekara ta 1990. Sannan daga baya ya samu takardar HND a fannin Banking and Finance a makarantar kimiyya da fasaha da ke birnin Kebbi a shekarar 1999. Ɗan Galadiman Badariya ya ƙara inganta kansa ta hanyar samun satifiken na memba a Institute of Certified Public Accountants of Nigeria a shekara ta 2012. Sannan kuma ya zama memba a Association of Nigerian Accountants of Nigeria a shekara ta 2023. Ya fara aikin gwamnati a shekarar 1990 a ma'aikatar lafiya da ke jihar Sokoto, ƙarƙashin jagorancin Dr. Sani Odu a matsayin mataimakin jami'in ƙididdiga. Bayan kafa jihar Kebbi, aka mayar da shi zuwa ma'aikatar lafiya da ke birnin Kebbi, inda ya ci gaba da aikinsa. A shekara ta 2004 an sauya masa wurin aiki zuwa ma'aikatar kuɗi ta jihar Kebbi, wato Ministry of Finance, inda aka naɗa shi mataimakin daraktan kuɗi. A shekara ta 2012, Civil Service Commission ta tabbatar da shi a matsayin mataimakin daraktan kuɗi na jihar Kebbi a ma'aikatar ruwa. Bayan shekara 4, wato a shekara ta 2016, Alhaji Uwaisu Sa'ad ya zama daraktan kuɗi a ma'aikatar jin daɗin alhazai ta jiha, inda ya aikin tsawon shekaru 9 daga watan Satumban shekara ta 2024 zuwa watan Yulin shekara ta 2025. Gwamnan jiha Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya amince da naɗin Alhaji Uwaisu Sa'ad a matsayin sakataren local government a hukumar kula da ƙananan hukumomi ta jihar Kebbi. Wannan mukamin ya ƙare a ranar 31 ga watan Yulin shekara ta 2025 bayan kammala cikakkun shekaru 35 na hidimar gwamnati. A lokacin da tarisa, Alhaji Uwaisu Sa'ad ya bayyana godiyarsa ga Allah Maɗaukakin Sarki da abokansa da iyalansa, ciki har da Hajiya Fati Umar da Talawal Audu Bako da sauran abokan aiki da suka taimaka masa a tafiyar rayuwarsa ta aikin gwamnati. Bisa la'akari da irin gudunmuwar da ya bayar, majalisar mai alfarma Sarkin Gwandu ƙarƙashin jagorancin Alhaji Manjo Janar Dr. Muhammad Ilyasu Bashar CFR tare da gwamnatin jihar Kebbi sun tabbatar da naɗin Alhaji Uwaisu Sa'ad a matsayin ɗan Galadiman Badariya a ranar 25 ga watan Oktoban shekara ta 2025. Alhaji Uwaisu Sa'ad ɗan Galadiman Badariya mutum ne mai tawali'u, ƙwazo da jajircewa, wanda rayuwarsa ta zama abin koyi ga matasa da sauran ma'aikata. Hidimarsa ga gwamnati da al'umma ta tabbatar da cewa sadaukarwa da kuma gaskiya su ne ginshiƙi na samun kowace irin nasara a rayuwa.
Kikaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.